Aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Tartibi akai jerantawa, in kai wannan kai wannan. Li'anna Allah ta'ala, domin Allah subhanahu wataala zakaraha murattaba, Allah subhanahu wataala ya faɗi su waɗannan ayyuka na arwalla a jere ɗaya bayan ɗaya. Wali'annahu, kuma saboda shi, adkhala mamsuhan, Allah ya shigar da abin da za a shafa, wa huwa rasu, shine kai, bainal maghsulaini, tsakanin abubuwan da za a wankewa. Wala yulmil zalika fa'idatun ghairu tartib, malan ya ce ba a san wata fa'ida ga haka ba in ba fa'ida ta jerawa ba. Ma'ana ba dan jerantawa ba to da ba wata fa'ida a ciki. Inan fa'idar da yasa Allah ta'ala ya ce ayi wannan ayi wannan dan a jera su, to bai kamata a gabatar da wani akan wani ba, jeranta su dole ne. Su waɗannan waɗanda ake ce ma farillan me, farillan alwala, jera su dole ne. To aya ta yi nuni akan wannan. Asabi ashar, ma'ana bai kamata ka zo ran alwala ka ware wanke hannuwanka sannan fuska ba. Kaga ai farilla ne ka dai wankin, amma ya Allah ya ce ma kai wannan sai kai wannan. Bai halitta ba ka zo wurin alwala ka fara wanke ƙafafuwa, sa'annan ka wanke fuska, sa'annan ka shafa kai, sa'annan ka wanke hannu, kuma ka ce alwala kai. Domin Allah ba haka ya ce ba, cewa ya ku wanke wannan, ku wanke wannan, ku wanke wannan. To jera su dole ne. Asabi ashar, masala ta 17, anna tartiba, lalle jera waɗannan farallan nan, makhsusun bil a'dha'i al arba'a, an keɓance shi da gabobi guda huɗu, al musammayati fi hadhihi al aya, wanda aka faɗi sunan su cikin wannan aya. Kenan fuska da hannu da kafa da kai, jera su shine mi yawwa. Wa amma tartibu, ya kai me wa taba ba ka ga ra'adi ba ga mesa. Wa amma tartibu, mala ya ce amma jerawa bainal madmada, tsakanin kurkura baki, wal istinshaq, da kuma shaka wato ruwa a cikin hanci, wal waje, da kuma fuska, aw bainal yumna wal yusra, ko kuma jerawa tsakanin hannun dama da hannun hagu, minal yadaini, daga hannuwa guda biyu, war rijlaini, da kafafuwa guda biyu, fa inna zalika ghairu wajibin, wannan ba wajibi ba ne. Muna ganewa? Ba dole, ma'ana ba wajibi ba ne, in san samu ne ka fara kurkura baki sannan ka shaki ruwa. To da zaka saba ba komi, alwalarka da bata ɓace ba, sai dai kayi sabanin abin da ya dace wani. Bal yustahabbu taqdimul madmadati wal istinshaq, malan ya ce a ana son gabatar da kurkure baki da shaka ruwa ala ghaslil wajhi, akan wanke fuska. Mustahabi ne, ma'ana da zaka fara wanke fuska sa'annan ka shaki ruwa ka kurkure baki, da alwalarka ta yi. Sai dai abin da aka so to ka fara gabatar da su sa'annan wanke fuskarka. Wa taqdimul yumna ala al-yusra, haka nan ma an so gabatar da kafar dama akan kafa ta hagu wurin wankewa. Min al-yadaini, daga hannu, an hannu ne ka fara wanke na dama sa'annan ka wanke na hagu. In kafa ce ka fara wanke ta dama sa'annan kafa hagu. Duk mustahabi ne, ma'ana da zaka saba da arwallarka ta yi. Saboda Allah ta'ala dunkule sai ya faɗe su, ko ba haka ba ne? Bai faɗi ta dama ko ta hagu ba, sai ya nuna kenan farawa da ta dama sa'annan ta hagu mustahabbi ne, ba dole ba ne. Wa taqdimu masihir ras, haka nan ma an so gabatar da shafar kai, ka fara shafar kanka ala mas'ilu dhunaini, a bisa shafar kunnuwa guda biyu. Mana da zaka fara shafa kunnuwanka sannan ka shafi kai, da arwallarka ta yi, sai dai ka yi me?
Ka saba ma mustahabbi, baka saba ma wajibi ba. Amma da za ka fara arwalla kawai ka shafi kanka, sa'annan ka wanke fuska, su waɗannan guda hudun waɗanda suke su ne farillan arwalla, gaɓoɓi na farillan arwalla, sabawa tsakaninsu to ɓata arwalla ne, dole a jera su. Muna ganewa ko? Athamin ashar, malam ya ce wato hukunci na 18, al'amru bi tajdidil wudu'i, umarni da sabanta arwalla, da sabanta abin nan arwalla. Ana so mutum ya sabanta mi alwala inda kulli salatin, a wurin kowace sallah. Muna ganewa? Tsakanin magariba da isha'i mustahabi ne ka sake alwala, ba dole ba ne. In alwala ko alwallarka bata kare ba, an so ka je ka sake alwala, ba dole ba ne. In ka tsaya da alwallarka ka tabbata bata kare ba, babu wani abu. Ko tsakanin azhar da la'asar, in kana da lafiya, mara ka tas take lafiya kalau, baka da matsalar komi, baka da basir, zafi bai ma yawa ba, yawa kana yi awa 5 baka yi tsari ba, mara ka tas wankakkiya ce, to babu wani abu cikin wannan. Amma duk da haka nan an so mutum duk sallar da za a yi mata alwala. Muna ganewa ko? Litujada, domin a samu suratul ma'mur bihi, hoton abin da aka yi umarni da shi, cikakken hoto a same da kamanni cikakke. Tunda an ce in ka tashi sallah to ka yi mi, ka wanke fuskarka, ka wanke hannuwanka zuwa gwiwoyin hannu, ka shafi kai, ka wanke kafafuwa zuwa idan sawu, ko ba haka aka ce ba? To duk in ka tashi zuwa ga sallah kaga aka ci. To kenan mustahabi ne duk lokacin da za ka yin sallah ko da alwala bata kare ba, to yana da kyau ka je ka sake alwala. Ba wai dan yana dole ba, sai saboda mustahabi ne. At-tasi ashar, masala ta 19, al'amru bil ghusli min al janaba, umarni da wankan janaba. Wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun zamanto masu janaba, Allah subhanahu wataala ce to ku je ku yi wanka, ku yi tsarki. Kaga umarni ne Allah ya ba da ai. Al-20, mas'alata 20, annahu yajibu ta'mimul ghusl lil badan ko ta'mimul ghusli lil badan, game wato jiki da wankewa ya zama dole dole. In ka zo wankan janaba ɗin nan, ka wanke jikinka tun daga kanka har zuwa kafafuwanka, duk ka wanke ko ina, ko ina ya samu ruwa, kuma ko ina a cuɗa shi inda kake iyawa, inda hannu ke kaiwa gare shi. La'anna Allah adafa at-tatahhur lil badan. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wataala ya danganta tsarki ga jiki. Ya ce idan kuna da janaba to ku yi tsarki. To me za ku tsarkakewa? Janaba kenan. Janaba kuma tun daga kanka har zuwa kafafuwanka ko ina janaba ce in ta same ka, ko ina sai ka wanki. Walam yukhassishu, Allah ta'ala bai keɓance shi ba, bi shay'in duna shay'in, da wani abu banda wani abu ba. Bai ce ga yanda za ku, bai ce daidai inda janaba ta same ku wanki ba. A cewa in kuna da janaba to ku yi wanka, ku yi tsarki. A tsarkin nan ya gama dukkan jiki gaba ɗaya. Alhadi wal 20, hukunci na 21, al'amru bi ghasli zahiri sha'ri, umarni da wanke zahirin gashi, wa batinihi, da kuma cikin gashi, fil janabati, a cikin wankan janaba. Mana hatta kanka sai ka zuba ruwa kai ta cudawa, saboda mi kowace huda ta gashi ta samu mai ruwa sun shiga ciki daga cikin hudodin gashin jikinka. Kenan za ka wanke gashin kanka sama, sa'an nan kuma za ka zuba ruwa ka cuda saboda har ƙasan gashin ya samu, shine batsinin gashi ɗin. Haka ake wanka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna tata kulli sharatin janabatan, lalle ƙarƙashin kowane gashi na mai janaba to akwai janaba ciki. Muna ganewa ko? Athani wal 20, mas'ala ta 22, annahu yandariju al hadath al asghar fil hadath al akbar, hadasi ƙarami yana sadadawa ya shiga a cikin hadasi babba. Muna ganewa ko? Wa yakfi, ya ishi, Man huma alaihi, wanda suke akan shi, an yanwiya, yayi niyya. Ma'ana wanda yake da abin nan hadasi ƙarami kuma yake da babba, su bi sun haɗu ga mutum. Hadasi babba shi ke sa a yi wanka, hadasi ƙarami kuma tsarki yake sawa a yi. Ko ba haka ba ne? To idan suka gamu guda biyu, za ka wankan janaba kana da hadasi ƙarami, to wannan hadasin ƙaramin yana shigewa cikin babba, babba yana wanke shi. In ka yi babban shi kenan, kamar shi ma ka wanke shi ne. Abinda ake so kawai ka yi niyan raba kanka da su bin duka, ka yi niyya a cikin zuciyarka. Thumma yu'ammima badanahu, sa'an nan mutum ya game jikin shi gaba ɗaya. Li'anna Allah lam yadhkur, domin Allah ta'ala babu abin da ya bari illa tatahhur, sai tsarki kawai, shi kada Allah ya bari. Wa lam yadhkur annahu yu'idu al-wudu'a, Allah ta'ala bai ambaci cewa zai sake alwala ba. Muna ganewa? Wa idan kai wankan janaba da alwala ciki ya ishe ka, ba sai ka hito ba, ai wahala ce. In yi wankan janaba da alwala kuma in na hito in ƙara wata alwala, ai gara kan fara ta macin ciki, in bari in na hito sai in yi abu. Amma na yi ɓannan lokaci ne da ɓannan ruwa. Can wurin wankan janaba sai da ka yi alwala ka yi da wankan janabarka, sa'an nan kuma ka hito waje ka ɗauki sahani. Wasu haka suke, kamar ba su yarda da na cikin magewayar ba. Muna ganewa ko? To da haka kenan ma wasu malamai ma suka ce da za ka yi wankan janaba ma ba na arwallar ba, kawai ka watsa mu jikinka ruwa da hada arwallar ta shiga ciki, ba kama yi arwallar ba. Matakar dai ka yi da niyyar za ka tsarkake kanka daga hadasi ƙarami da babba, to shi kenan kawai wankanka ya yi. In ka yi to kawai sai ka nufi masallaci. Domin Allah cewa kuna da janaba ku yi tsarki, ka yi tsarki ba shi kenan ba, sai a ji a ibada abota ma Allah. الثالث والعشرون, hukunci na 23, annal junuba, lalle mai janaba, yasduqu ala man anzala almaniya, yana shiga akan, wato yana ɗaukar sunan mutumin da ya fitar da mani ya qazatan a falke, aw manaman, ko kuma a cikin kwana. Muna ganewa ko? Duk wanda a farke wurin saduwa da iyalin shi ruwan gaban shi ya to mai janaba sunan shi, ko kuma mafalki yayi sai ya ga bani ya hito mai ga jikin shi, to sunan yami sunan shi mai janaba. Aw jama'a, ko kuma ya sadu da iyalin shi, walau lam yunzil, koda bai saukar da komi ba, koda babu abin da ya fito mashi, shi ma sunan mai janaba. Muna ganewa? Mutum ya sadu da iyali amma babu abin da hito, ruwa bai hito gaban shi ba, shi ma sunan shi mai janaba, ma'ana shi ma sai yayi wanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jalasa baina shu'abiha labran thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl wa illam yunzil. To koda mutum bai abin nan ba, koda ruwan gaban mutum bai hito ba, matuƙar dai wato shi yasa ai masu fiqh ke cewa maghibul hashafa fil farj, al'auran mutum ta bace a cikin al'auran mace kawai, da zaran ta shiga shikenan wanka ya kama mutum, ka zama mai janaba. Arabi wal 20, hukunci na 24, anna man zakara, lalle duk wanda ya tuno annahu ihtalama, cewa yayi mafarki, yana tuna cewa jiya baccin da ya ko baccin da ya dazu yayi mafarki yana saduwa da mace, walam yajid balalan, amma bai sami lema ga jikin shi ko ga kayan shi ba, amma kuma cikin bacci ya gami ya gan shi yana saduwa, amma kuma da ya tashi ga kayan shi ba lema, ga jikin shi ma ba lema, ga al'auran shi ma babu wani alama, fa innahu la ghusla alaihi, wannan babu wankan janaba akan shi. Ya sha bamban da wanda ya sadu da iyali ba abin da ya fito mai, shi wannan karara ya sadu, shi kuma wannan ba karara ba ne. Saduwa da iyali cikin saduwa da abin nan mace cikin mafarki ya ba da gaske ba ne, shedan ne yake wasa da mutum, ko da gaske ne? Ba da gaske ba ne.
To kaga ya sha bambancan da gaske ne amma ba abin da ya fito, nan kuma ba da gaske ba ne, mafarki ne. Domin da da gaske ne to da shikenan da ka tashi sai ka ganta ɗakin kama ta kaci, ya zama da gaske kenan ko? Ko kuma inda da gaske ne in kai mafarkin kayi kuɗi shikenan, haka din ne kawai. Kayi kuɗi, kayi mafarki kana cikin wani tsohon ɗaki, ko kuma kana cikin tsohon ɗaki kai mafarki sai ka ganka kana cikin sabon ɗaki, sabuwar bila mai turuwa shambar salon da wade ne da wade ne duk ciki da manyan kujeru da AC kowane ɗaki. Kaga ai ƙarya ce, ba da gaske ba ne. Inda gaske ne to a koma haka nan muna. To shine malam ya ce babu wanka. Me yasa? Li annahu lam tatahaqqaq minhu aljanaba, saboda janaba bata tabbata gare shi ba, bai kwankwance cewa lalle janaba ta same shi ba. Wannan mutane na yawan tambaya, sai mutum ya ce ya yi mafarki amma ya tashi bai ga komi ga jikin shi ba. To babu komi a kanka, ka diba da kyau ka gani, ba abin da ya bushe. In ka ga wani abu ya bushe to kenan ya zubo kuma ya bushe, wanka ya kama ka. Amma ka diba ga jikinka babu, ka diba ga kayanka babu, ka dibi al'auran ka ba komi, ba a yi komi ba. To shikenan shaidan ya wasa da kai a cikin baccinka kawai, ba za ka yi wanka ba. Alkhamis wal 20, mas'ala ta 25, zikru minnatillahi ta'ala alal ibad, ambatan nema Allah subhanahu wataala akan bayi bi mashru'iyyati tayammum, da shar'an tayammuma da Allah ya ce su yi. Wannan kyauta ce ta Allah, nema ce ta Allah, Allah ya ce mu yi taimama. Rangwame ne, sauƙi ne Allah ya kawo mu, sai mu gode ma Allah subhanahu wataala. As-salis wal 20, hukunci na 26, anna min asbabi jawazi tayammumi, lalle yana daga cikin sabubban halaccin taimama wujudal marad, samun rishin lafiya. Samun rishin lafiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa a yi taimama. Alladhi yadurruhu ghusluhu bil ma'i, wanda wankan shi da ruwa yana cutar da shi. Ma'ana in yayi wankan janaba da ruwa zai cutu, to ba zai wankan janaba ba sai dai yi taimama. Wa yajuzu lahu tayammum, saboda haka taimama ta halitta gare shi. Kuma taimama in ka tashi kawai zaka taba ƙasa ne ka shafi hannayenka da fuskarka shikenan. Kadai zaka shafi fuskarka ka dawo ka yi haka shikenan, ka kare taimama. Kawai ka taimaka masallaci ka yi sallah. Nan jikinka kuma akwai mi? Akwai janaba, baka wanke ta ba. Ba ƙasa za ka samu kai ta gurza sai ka goge wannan janaba ba. Kakka taba ma wurin. Ka je masallaci ka sake kaya dai kawai in akwai kayan da za a sakewa, in kuma shi ma babu kaga sai ka je ka yi sallar ka haka. Sauki ne na Allah subhanahu wataala. Asabi wal 20, hukunci na 27, anna min jumlati asbabi jawazihi, lalle yana daga cikin jimillan sabubban halancin yin taimama as-safara, yin tafiya daga wani gari zuwa wani gari. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum. Kaji. To balaguro yana daga cikin abin da yake halatta ma mutum yin taimama ba sai yayi wanka ba. To da balaguro nau'i ne na wahala, ba garinku ba ne, kuma ga daji ne, kuma ruwa suna da wahala. Walitiyan min albauli, da kuma mutum ya je ya yi bawali. Gashi ka yi bawali inda kana da arwala, arwalarka ta kare, lokacin sallah ya yi, ba ka da ruwan da za ka arwala da su, me za ka yi? Sai ka yi taimama. Alhali ba ka wanke wannan bawalin ba saboda ba abin wanke shi. Wal ghaid, da kuma ainihi bayan gida. Idan mutum ya bayan gari sai karcewa ya ba da abin wankewa ko shabewa da wani tsumma, to ya halitta da wannan waruwarin da ke gindin nashi ya je yi mi, ya je masallaci ya sallah, saboda babu ruwa. Idza adimal ma'a, Idan mutum ya rasa ruwan da za a arwalla da su. Muna ganewa ku? Idza adimal ma, sai mutum ya rasa ruwa. Saboda haka idan ka tashi babu ruwa kai tsaye gidanku ba za ka yi taimama ba, sai ka je makwabta, sai ka ƙara tafiya makwabta, kai ta yawo. Domin mi abin da ke wajibi gare ka shine yin alwala, yin sallah da alwala. Kaka kalli masallaci an tara sallah, sai kai ta neman ruwanka, sai ka ga lokaci za ya karewa. Gwargwadon mi? Gwargwadon lokacin wannan sallah din. Ma'ana sai ka diba ka ga saura minti 5 lokacin ya hita, to sai ka yi taimawa kai sallah. Kamar duk sallar da aka yi ba minti 5 ta isa a ƙare ta, in ma an tsawaita kenan. Ina ganewa? Misali da yanzu bayan isha'i, bayan magariban nan, ka rasa ruwan da za ka arwallan isha'i da shi, ko kuma magariba har yanzu kaga lokacin magariba har yanzu bai hita bai, to har yanzu sai kai ta nema, ta nema, saboda akwai sauran lokaci, saura wajen minti 10 sha wani abu ko 15 yanzu lokacin ya hita. To sai ka bari sai 7:50 daidai, sannan sai ka yi taimama ka yi sallan magariba. To amma mutum sai ya ce yana gana ana ta jam'i, jam'i dai ya kare. Jam'i ba dole ba ne, dolin jam'i ba irin dolin alwala ba ce. In kai sallah kai kadai Allah zai karɓa, ko ba haka ba? To in kai sallah ba alwala ba Allah zai karɓa? Zai karɓa ba. Alhali kana da daman yin alwala ba kai ba. To kaga ba dai suke ba. Haka shi jam'i daban, falalar shi daban, duk falalar shi bai kai falalar mi ba, bai kai falalar alwala ba. Alwala babbar ibada ce, ta yi shi girma. Fal maradu, malam ya ce to rishin lafiya ya juzu tayammum, taimama ta halitta ma wujudil ma'i, tare da samun ruwa, li husuli darar bihi ko li husuli tadarrur bihi, domin wato samun cutuwa da ruwa. Ba ka da lafiya ga ruwa, wani lokaci ba ka da lahiya, ruwan suna da sanyi, babu madadinsu, to sai ka hakura da su ka yi taimama. Saboda in ka yi arwalla da su kuma duk ruwan garin haka nan suke. Kun kasa akwai garuruwa da Allah yake yi yanayin garin gaba ɗaya ruwan sanyi gare su, kamar yadda Allah yake yin yanayin gari gaba ɗaya ruwa zahi gare su, kamar garin Tawa. Babu wani wuri za ka taya ka samu ruwan sanyi na wanka dai, ruwan famfo kowane aka kunna zahi gama an dafa su, sai an shanya, sai an ba su lokaci sun dan huce su annan. Idan kana bakon wannan gari kana hitawa da gudu daga makewaya, in baka san hawa baka san sauka ba, kana watsa ruwa ka hito da gudu. To ana zahi, zahin da ya wuce digiri 30 zuwa 35 zuwa 40, kuma kai baka sani ba, ka kaɗe ruwa ka kwarara, aka dole ka hito da gudu, ko kuma aje ka kana ƙara. To gari ya ɗauki zahi, kuma kai ka ɗauki ruwan zahi ka watsa ma kanka. To akwai wasu garuruwan su ma Allah ta'ala sai su da ruwan sanyi, sanyi kowane ruwa haka nan ne. Kaman ƙasashe na kusa da mu na Silibi, wani yanki nasu da su Tunisi da Algeria da sauransu, wanda zaka taya ko ina duk ruwan da zaka taba kamar na gala suke. To baka da lafiya, kana ta makyarkyata masassara, kuma ga ruwan sanyi, ya za kai? To kaga in kai ciwon karuwa zai tana yiwa ma ka mutu ka maki. Lokacin corona da muka biyo ta nan wurin nan muka yi ni Tunisi cikin hilin jirgi, duk wanda ya shiga magewa sai ga ya hito, arwala ba ta yi ba, sun yi ruwan galas sanyi, duk wanda ya shiga sai ga ya hito. Aka daɗe ba a yi sallah ba, kowa na ta da ya za a taɓa ruwa ya arwala. To duk muna lahiya huni, ina gaba a lahiya. To da haka kenan idan mutum baya da lahiya kuma babu ruwa sai masu sanyi, to sai ya taimaka. Wani lokaci ruwan ba su cutar da mara lafiya, amma bai samun wanda zai miƙo mai su, Saboda daga nan ba ya motsawa, kuma ba za a yi sa wani kari ya jawo su ba, babu, ba kowa gidan sai shi kadai. To ya halitta ya taimama, shi ma in ya ga lokaci za ya hita sai ya taimama. In ba ka ba sai ya ta jira har Allah ya kawo wanda zai miƙo mai ruwa ya arwalla. Yana iya arwallan, ciwon shi bai da alaka da ruwa, amma bai samu wanda zai ɗebo mai saboda babu kowa kusa da shi. To shi ma irin wanda ya halitta ya taimama. Wa baqiha, sauransu kuma malam ya ce yajuzu yujawwizuhu al-adamu lil ma, rashin ruwa yana halatta shi, yana halatta taimama. Walau kana fil hadari, koda mutum ya kasance a cikin gida yake. Allah ya samu dace. Al-thamin wal 20, hukunci na 28, anna al-kharij min as-sabilaini, lalle abin da yake fitowa daga hanyoyi guda biyu, gaban mutum da bayan mutum, min baulin wa gha'it, na bawali ko na bayan gari, yanqudu al-wudu'a, yana warware alwala, yana bata arwalla. Duk wanda ya arwalla, misali in kana da arwalla yanzu kayan ai sallar isha'i kaje bawali kaje kai, to arwallarka ta kare, sai ka saki. Ko kai bayan gida ko kai iska, alwallarka ta yi mi ta kare. Bayan gari bawali zaka je ka wanke, bayan gari ma zaka wanke ko ka goge, amma banda iska. Iska babu abin da zaka gogewa, saboda iska ne ya haita kuma ya tafe shi. Kuskure ne abin nan, iska ya kama ka ga mutum ya doki sahani ya taimake waya, to me za ka wankewa?
Haka ne.
Atasi wal 20, hukunci na 29, istadalla biha man qala, da wannan aya ne ya kafa dalili wanda ya ce la yanqudu alwudu'a, babu abin da ke warware alwala illa hadhanil amran, sai waɗannan al'amuran guda biyu, mana sai bayan gari da bawali. Ko malaman da suka ce haka nan, duk sauran abubuwa duk asbabu ne, ba su ke warware Allah da, amma wannan da kansu suke warware alwala. Wala yantaqidu, saboda haka alwala ba ta ɓaci bilamsil farji, da taba al'aura, wala bi ghairihi, ko kuma da wani shi. Mana babu abin da ke sa alwallarka ta kare sai bayan gari ko bawali kawai. To wannan aya da ita wasu malamai suka kafa dalili, amma dai dalilin ba zai cika ba haka nan, domin waɗansu dalilan sun nuna akwai abubuwa da suke warware alwala. Allah ya samu dace. Mala ya ce a 30, hukunci na 30, istihbabu takniyati, ana son sakayawa, amma yustaqdharu talaffuz bihi, dangane da abin da ake jin nauyi na a faɗe shi. Duk abin da ake jin nauyin faɗi to ya kamata a sakaya. Shine a yi kinaya, a ɓoye sunan shi a baya wani suna, kamar bawali. Da yake bawali sunan shi baya da muni, fitsari hitsari baya da muni, maka kashi akwai muni cika ka faɗi kashi, ko ba haka ba? Ma ka ce bayi ko bayan gida ko bayan gari, kaga an sakaya. Me yasa ake ce mai bayan gida? Saboda da bayan gida ake tahiya yi, bayan gari da bayan garin ake tahiya daji ashe ayi. To aikin da ake yi na yin shi a ta bayan garin sai aka baya sunan, kuma sai sunan ya samu ya karɓi wurin mutane. Duk mutumin da aka ce mai bayan gari ya san me ya san ana ne mutum ya ta yayi kashi ne. Muna ganewa ko? To shari'a tana koya mana kullum mu saka suna abubuwan da faɗin sa yana da muni, bai da daɗi. Li qaulihi ta'ala, saboda Allah subhanahu wataala ya ce au jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma wani daga cikin ku ya je yayi bayan gari. Kaga sai Allah bai faɗi sunan mi ba, bayan garin ba, domin al-gha'it ba sunan bayan gari ba ne. Bayan gari sunan al-baraz, bayan gidan da ke fitowa da ƙazamta sunanta albaraz. Kuma kaga faɗin ta baya da daɗi wurin Larabawa. To sai Allah subhanahu wataala yadda suke bari su ma suna saka yawa, sai Allah ya faɗi haka nan. Saboda haka ba daidai ba ne kawai ka ce Jama'a, zan je in yi kashi, sai ka ce wani ɗan yaro ƙarami, bai kamata ba. Ko kuma al'aura, hatta alfarju ba sunan shi ba ne na zahiri ba, yana da wani suna wanda aka bari sunan baya da daɗi, sai Allah ta'ala ya saka ya sai ce li furuji. Muna ganewa ko? To addinin musulunci dai ana son kunya a ciki, a zan sa kunya cikin abubuwa. Yawwa, musulmi kunya gare shi, kuma addini na ta koya ma kunya, to kai ma sai ka koyi ta ka zangi aiki da ita. Alhadi wa thalathun, hukunci na 31, anna lamsal mar'ati, lalle shafan mace, biladzatin, saboda jin daɗi, ka shafi mace dan ka ji daɗi, wa shawatin, kuma saboda sha'awa, naqidul lil wudu, yana bata arwalla. Muna ganewa? Taba mace, shafarta kawai dan ka ji daɗi, dan sha'awa, to arwallarka ta kare. Ko da mi malaman fiqh suka ce ko da baka samu sha'awar ba, niyyar kai ta tabata ma arwalla, saboda kayi ne kawai ka ga mace abin nan, za ka masallaci, ka ga alamar tun daga nesa tana dan mamurmushi haka, ka ce bari ku yi karo da ita, sai ko ka yi karo, shiru, baka ji komi baka ce ko dai namiji ce ba mace bace. To wannan niyyar da kai dan ka ji daɗi baka ji daɗin ba, to arwallarka ta kare, sai ka koma gida ka sake arwalla, ko ka isa masallaci ka sake arwallarka. Muna ganewa ko? Domin Allah ta ce aula mastumun nisaa, ko kuma kuka taba mata, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ba ku samu ruwan da za ku arwalla ba, Allah ya ce ku dubi wuri mai tsarki ku yi taimama. Athani wa thalathun, hukunci na 32, ishtiratu adamil ma, sharɗan talishin ruwa, li sihhati tayammum, ga ingancin taimama. Taimama tana inganta ne in ba a samu ruwa ba, sai in ba a samu ruwa ba fa, yawa, sa'annan ake yin taimama. Kuma ruwan nan neman sa ake ta yi kamar yadda muka faɗi. Ba nan ka tashi gidanka ka ga ba ruwa ba, duk ruwan gidanka, matanka da 'ya'yanka duk sun ɓata su ba ruwa, kawai ka rasa yadda, a'a, sai ka hito waje, sai ka taho masallaci ma. Masallacin yana da famfuna na arwalla, ko yana da robobin da ake cikawa ko randuna, sai ka taika arwallar ka ce. In babu, sai ka wuce masallaci na gaba. In na gaba babu, sai ka sake wani masallaci. Ko ka tuno wani abokin ka ce ga da Allah akwai ruwa gidanka, arwalla zani shi akwai ruwa, sai ka yi minti 15 da moto kana taya, sai ka buga motan ka ka tai can. الثالث والثلاثون, hukunci na 33, anna ma'a wujudil ma, lalle tare da samun ruwa, walau fi salati, ko da kana cikin sallah, yaqtulul tayammum, tayammuma ta ɓaci. In kai tayammuma ka zo masallaci, kana cikin sallah sai ka ji famfunan masallaci ta, to sai ka hita, tayammuma ka ta lalace. Domin mi? An halatta maka ne saboda ba ruwa, to kuma ruwa sun dawo, ba kare sallah ba, sai ka yanke ka je ka yi. Li'anna Allah inna ma abahahu, domin Allah ta'ala kadai ya halatta taimama ne ma adamil ma'i, tare da rashin ruwa. To ruwa sun samu kuma lokacin sallah bai hita, me ya kamata kai? Shikenan, sai ka je ka yi arwalla ka rabu da wannan taimama din. Arabi wa thalathun, hukunci na 34, annahu idza dakhala alwaqtu, in lokacin sallah ya shigo, wa laysa ma'ahu ma'un, kuma babu ruwa tare da mutum, ga lokacin sallah ya shigo, misali yanzu a ce isha'i lokaci ya shigo, to amma baka da ruwa, ruwa sun kare, bayan yalzamuhu talabuhu fi rahlihi, ya zama wajibi ya neme shi a masaukin shi, gida ka nemi ruwa, wa fi ma qaruba minhu, da kuma ka nemi ruwa cikin inda yake kusa da kai, gidan da yake liƙe da kai dama ko hagu, da wanda ke kallon ka, da gidaje da duka duka, sallallama musu kaje ba su da ruwa. Kaji yadda ake yi, ba dan lokaci ya shigo ba Kawai shikenan da ka diba ba ruwa za ka masallaci sai ka ce to taimama ta kama ka, akai ka kama ta, ba ta kama ka ba. Li'annahu la yuqalu lam yajid. Malai ya ce saboda ba a cewa mutum bai samu ruwa ba liman lam yatlub, ga wanda bai tai neman su ba. Sai ka je nema baka samu ba sai a ce baka samu ba, ko ba haka ba? Gidanka kaɗai ke da ruwa, mutane suna da ruwa cikin gidajensu. Saboda ka sai ka tai nema gidajen, in an samu shi kenan, ba samu ka ci gaba da nema, kai ta diba agogo kan lokaci ya wuce. Jami'in ran nan ka yi haƙuri da shi. Arwalla ta kama ka sai lokaci ya tafi, kaga saura kaɗan, misali kamar yanzu magariba, an baka samu to yanzu ne sai ka yi magariba, saboda yanzu ne lokacin isha'i za yi shigowa, sai ka yi maza ka yi shi kenan. Muna ganewa ko? Alkhamis wa thalathun, hukunci na 35, anna man wajada ma'an, duk wanda ya samu ruwan da la yakfi ba'd taharatihi, ba ya isa shi sashen tsarkin shi, fa inna yalzamu istimaluhu, ya halitta ya amfani da shi daidai inda za a ishe shi, thumma yatayammam ba da zalika, sai ya taimama bayan haka. Muna gane, an ka samu ruwa yan kaɗan ba su isa, sai ka wanke abin da kake wankewa, saura sai ka yi taimama shikenan. As-sadis wa thalathun, hukunci na 36, annal ma'al mutaghayyira, lalle ruwan da ya canza bi tahirati, da abubuwa masu tsarki, muqaddamun, ana gabatar da shi ala tayammum, akan yin taimama. Muna ganewa? Ruwa ne cikin gidanka amma sai wani abu mai tsarki ya canza shi, ya canza mai ɗanɗanon shi, ko ya canza mai ƙamshin shi, ko ya canza mai kalar shi. Misali ruwanka ne na arwalla, sai lemun tsami ya fada ciki, ƙwallon lemun tsami an yanka shi sai ya fada, kaga dole ruwan ya koma da mi? Lemun tsami mai tsarki ne ko najasa ne? Mai tsarki ne, sai ya fada ma cikin sahani, yaro ya tilla shi, kana zuba sai ka ji mi? Sai ka ji tsami, kuma ka ji kamshin lemun tsami, kuma ruwan ma sai ya canza. To shine malam ya ce yin arwalla da irin wannan ruwan da ya canza da abu mai tsarki yafi da kai taimama. Tare da cewa duk ruwan da ya canza ba a kiran shi ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, sunaye mai tsarki kawai, ba ya tsarkakewa. To amma duk da haka nan, wato da babu gara ba daɗi. Saboda ka sai ka yi arwalla da abinka, ya fi ka je ka yi taimama, saboda ruwa ne, kuma abin da ya canza shi abu ne mai tsarki. Me yasa? Saboda kana iya zuba kofi ka shanya abinka, kaga mai tsarki ne. A ay yakunu tahura, yana kasancewa mai tsarki mai tsarkakewa. Li'anna al-ma'a al-mutaghayyira, domin ruwan da ya canza ma'un ruwa ne, sunan yami, sunan ya ruwa, ba sunan ya wani abu ba. Amma wani lokaci abu yana iya canzawa da mai tsarki kuma ya bar sunan shi na ruwa ya koma mi awwa. Kamar ruwa ya canza da hura, aka dama hura da ruwa, dawo aka dama shi, kaga ba ruwa ba ne, ya koma mi hura. Hura dai, hura mai kabri, dawo ne za a dama da ruwa, kaga ya zama mi yawa. Ko kuma a zo a dama kunu da gumba, a dama ruwa da abin nan da gumba ya zama kunu, kaga ruwa ne aka zuba ma gumba, yanzu ya zama mi sunan shi kunu. To farau-farau fa, farau-farau ne na shiga cikin wannan bayanin da malam ke, domin abin da ya canza, domin shi farau-farau dan abu ne, sauran wura ne ake zuba ma ruwa, sai ya dan canza kala, dan dai mutum ya dan ji daɗi ga bakin shi, ga mutanen da ba su da wadatar lemu. Mai yanzu kaga da muka wadatu da lemu ba ruwanmu da farau-farau, duk da yake lemu dai har yanzu da sauran shi ba bai wadace mu ba, har yanzu bai wadace mu ba lemu. Domin yanzu haka akwai mutumin da yana iya sati bai sha lemu ba. Akwai mutane ma zan cewa wanda sai su yi sati ba su sha lemu ba, kwalba ɗaya. Kaga har yanzu bai ishe mu ga yana ya cika gari. Ga yanan ko ina, in ka ga wani wuri sai ka kamar nan garin ake kera lemu.
Amma talaka na nan sai dai su ta jin haushi suna kallo, ba su iya sha, in dai ba wata sabga ake ba. Har yanzu muna da irin wannan rayuwa ko? Ya kamata a ce mun wuce nan. Lemun nawa? 25 yake, 30, a ce ya gagari mutum saboda Allah. Kaga ya kamata a ce mun hi ƙarhin shi. To amma gare da hi ƙarhin namu, tunda an ce ma gurɓata lahiya yake, gare da hi ƙarhin mu. Ba yadkhulu fi qawlihi, yana shiga cikin magana Allah ta'ala, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. To kuma kai ka samu ruwa, sai dai kawai ruwan ya canza da abu mai tsarki, ba abu mai najasa ba ba. As-sabi'u wat-thalathun, hukunci na 37, annahu la budda min niyyati tayammumi. Idan mutum ya zo taimama, babu makawa sai yayi niyya. Li qawlihi, saboda magana Allah ta'ala, fatayammamu, ku nufi, ai aqsidu, ku nufi wuri wanda yake mai tsarki. Athamin wa thalathuna, hukunci na 38, annahu yakfi tayammum, taimama ta isa, bi kulli ma tasa'ada, da dukkan abin da ya hauhawa, ala wajhi al-ardi, abu sadoran kasa, min turabin, na turbuwa, wa ghairihi, ko kuma wani turbuwa. Duk abin da yake bilbishin ƙasa kuma dangi ne daga cikin ƙasa, to ya halitta kai taimama da shi, banda abin da ba haka yake ba. Muna ganewa ko? Wa yakunu ala hada, sai kasance akan wannan qauluhu, magana Allah da ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, ku shafi huskokinku da hannuwanku daga gare shi. Imma min babi taghlibi, ko dai zamanto Allah ya faɗe shi ne daga babin linjayarwa, linjayar da bi ƙasa akan waninta. Wa annal ghaliba, cewa galibi, an yakuna lahu ghubarun, ƙasa tana da ƙura, ƙasar da za a taimama da ita tana da ƙura. Yumsahu minhu, ƙurar da za a shafowa daga gare ta, za a shafi ƙasar daga gare ta. Wa ya'laqu bil waji wal yadayn, kuma ƙurar ta tsaya gami ga fuska da kuma hannuwanka, ta yadda in ka yi taimaman za a ga ƙura ga fuskarka, za a ga ƙura ga tafukan hannuwanka. Galibi dai haka nan ne, ma'ana galibi duk ƙasar da ake taimama da ita haka take, haka ne ko? To ko ne zaman to Allah ta'ala ya faɗa haka nan saboda galibin ƙasa da ma duk ƙura ce samanta, shi yasa Allah ya ce minhu, da gare shi. Wa imma an yakuna irshadan lil afdal, ko kuma ya zamanto a'a, Allah ya faɗa haka ne saboda shiryar da mu mu yi abin da yafi dacewa. Abin da yafi dacewa shine kai taimama da mi? Kai taimama da ƙasa, kuma ƙasar wadda take da mi? Da ƙura. Wa annahu idza amkana turaba alladhi fi ghubar, idan mutum ya samu daman samun turbuwa wadda a cikin ta akwai ƙura, fa huwa aulatu, shi yafi dacewa gare shi fiye da ƙasar da ba ta da mi? Ƙura. At-tasi wa thalathun, hukunci na 39, annahu la yasihu tayammum, bi halitta ay tayammuma bi turabin najis, da turbuwa wadda take da najasa, ƙasar da ƙasar najasa ce, kamar ƙasar da mutane suka zo suka cike ta da bayan gari kawai suke yi, ko ina shine in ka zo sai gan shi baki kirin, ko ina babu nan, kamar yadda kasan tanda ana nasa mata ko ina abin nan ne, ko ina mutane sun zo sun tsugunna sun bata wurin, to ba a taimama da wannan ƙasar saboda ta zama najasa. Ko kuma ƙasar da kawai hitsari ake wurin, in ka zo gaba ɗaya ko ina hitsari ne, gaba ba inda za ka diba sai kaga alama an yi fitsari, bawali yana zarni, to wannan ƙasar ba a taimama da ita. Li'annahu, domin wannan ƙasar, la yakunu tayyiban, ba ta kasancewa ƙasa mai tsarki, bal khabithan, za wannan ƙasar ta kasance ƙasa ce mai ƙasamta, ba za a yi taimama da ita ba. Wallahu ta'ala alam. Lokaci yayi ko? Bismillah, kira ba ga lasu muke can. Bawun mala ya ce hukunci na 40, annahu yumsahu, cewa lalle ana shafa fit tayammumi, a cikin taimama, alwajhu, ana shafan huska ne, wal yadani, da kuma hannuwa guda biyu, faqat, Su kadai, duna baqiyatil a'dha, banda sauran gabubuwa na arwalla. Zaka shafi fuska, ka shafi hannuwa, shikenan. Alhadi wal arba'un, hukunci na 41, anna qawluhu bi wujuhikum, lalle magana da Allah ta'ala ce da fuskokinku, shamilul li jami'il wajh, ya tattaro dukkan fuska gaba ɗaya, tun daga inda gashin kan mutum yake fara hitawa har zuwa haɓa, tsawo kenan, faɗi kuma daga kunne zuwa kunne, daga wannan huda zuwa wannan hudan. Wa annahu, kuma cewa lalle yu'ammimuhu, zai game fuskar shi bil masi, da shafa. Idan ka zo taimawa zaka shafi duk inda yake fuska ne. Illa annahu, sai dai shi ma'fuun, an yi rangwame, an idkhali turabi, daga shigar da ƙasa, fil fami, a cikin baki, wal anfi, da kuma mi hanci. An yi rangwame na an yafi maka, ba za ka ɗebi ƙasa ka yawa ga bakinka ba, ka kurkure ka zidda, ko kuma ka shaƙi me ka yi sundu. Ka san kuwan ka shaƙi ƙasa sai ka gaya mai 'yan gidanku, ka shaƙa ta da kyau sannan ka yato. Wa mimma ta shu'ur, haka ma an yi rangwame na yi ne mutum ya shafi abin da ke ƙarƙashin gashin jikin shi, walau khafifa, ko da gashin ɗan kaɗan ne ba da yawa, ana ganin fata ƙarƙashin shi, to da an maka rangwame ba sai ka cuɗa wannan wurin ba. Abin da ake so da ka shafa kawai. Misali, da kana da gashi nan wurin, ka sa ko mutum mai gashi nan ga hannu nan bayan tafin hannun shi, to iyaka ka shafa kawai, ba sai ka yi ta abin nan ba. Ƙasa ba ƙasa so ake a shafi wurin kawai, ba so ake ƙasa sai ta yi iyo ba ta shige cikin mi hudodin gashin jikinka ba. Attani wal arba'un, hukunci na 42, annal yadaini, lalle hannaye guda biyu, tumsahani, ana shafa su ne, ilal ku'aini, zuwa wato abin nan wuyan hannu guda biyu, fakat kadai. Da annal yadaini, saboda hannuwa guda biyu, inda al-itlaq, a wurin faɗin su, kadalika, kamar haka suke. Idan aka ce hannu to ana nufin nan, kuna ganewa ko? Amma su malamai kuma akwai riwayan hadisi da ta ce har zawa na ana shafa, amma dai wanda ya fi inganci shine daidai nan za ka sha ba kawai. In kai haka shi kenan, wurin taimama ya isa, shi kenan, ba sai ka shafi nan ba kuma. Kuna ganewa ku? Walau kana yushtaratu, da ya kasance ana sharɗanta isalul masi, sadar da shafan, ila dira'ain, har zuwa wato goyoyin hannuwa, la qayyadahu Allahu bidhalika, da Allah ya kayyade shi da haka, kama qayyadahu bil wudu'i, kama yadda Allah ya kayyade shi a cikin alwala, wa aydiyakum ila al marafiq. Amma na Allah ta'ala sai ce amsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Aydikum kawai ya ce, bai ce wa aydikum ila al mirfaqaini ba, kawai sai ya ce wa aydikum. To haka kenan abin da yafi shine ka tsaya daidai nan, daidai tsintsiyan hannunka, daidai wuyan hannunka kawai ya isa. Athalith wal arba'un, hukunci na 43, annal ayata, cewa lalle ita aya ammatun, mai gamewa ce, fi jawazi tayammum, a cikin halaccin yin taimama, li jami'il ahdathi kulliha, ga dukkan hadasi gaba ɗaya, al hadath al akbar wal asghar, hadasi ƙarami da babba duk ana masa taimama kamar yadda ya gabata. Bal wali najasatil badan, ka hamma kazamta jiki gaba ɗaya duk taimama tana gusar da ita. Li'anna Allah ja'alaha, domin Allah ta'ala ya sanya taimama badalan an taharatil ma'i, maimaki ce daga tsarkin ruwa. Wa atlaqa fil aya, kuma Allah ya saki hukunci a cikin aya, falam yuqayyid, Allah bai kayyade shi ba. Wa qad yuqalu, malan ya ce kuma ana iya cewa anna najasatal badani, lalle najasar jiki, la tadkhulu fi hukmi tayammum, ba ta shiga cikin hukuncin taimama, li'anna siyaqa fil ahdath, domin tahiyan ayan tana magana ne a cikin hadasi. Hadasi shine kuma mai abin da hito maka ga jiki. Hadasi shine mani.
Bawali, bayan gari, ko mazi da wadi, waɗannan abubuwa su ake ce ma hadas. Da abin da zai fito ma ta gabanka ko ta bayanka, to shine hadas. To akwai kazamta ta jiki, wani abu yana iya samun ka daga waje. Misali, kana iya ɗauka yaro ya ma bawali, ka rasa ruwan arwalla, to ya za ka yi? Sai ka wanke, koko shi ma taimama ta isa? Ko kuma ka ɗauki yaro ya ma zawo ga jikinka ko ga kayanka, ko kuma kana sanye da debardar ɗinka haka kana wasa da shi, ya ɓata a jikinka da zawo, kuma ba ruwan wankewa. Idan ka yi taimama ta isa ko ba ta isa ba, ko sai ka wanke? Shine malam yake magana. Wa huwa qawlu jumhuril ulama, shine maganan jumhurin malamai. Za ka zance dai mafi inganci, taimama tana wanke wannan, tana ɗauke maka wannan abin, ko da ana jin gwarin shi, tunda babu ruwan wankewa shikenan. Abin jikinka ma ya hito, taimama ta tsaya maimakin ta wanke ma shi, ballantana na jikin wani. Allah ya samu dace. Arabi wal arba'una, hukunci na 44, anna mahallat tayammumi, lalle wurin da ake mataimama, fil hadathi al asghari wal akbari, a cikin hadasi ƙarami da babba, wahidun, wuri guda ɗaya ne kawai. Wa huwa al wajhu wal yadani, shine fuska da hannuwa guda biyu kadai. Wallahu ta'ala alam. Nan za mu kwana. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu gyara, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wataala ka yaye mana dukkanin matsalolin mu gaba ɗaya, kai mana maganin su ya Allah. Allah kawo mana ƙarshen su ya Allah. Duk abin da ya dame mu, Allah ka ɗauke mana shi ya Allah. Duk abin da ya sha mana kai, Allah kawo mana ƙarshen shi ya Allah. Wannan tsadan mai da muke fama da ita da wannan musiba ta shi, Allah kawo mana rangwame ya Allah. Allah kawo mana sauƙi ya Allah. Allah ka sa ya koma kuɗin shi irin na da, Allah ma ka ƙara rage mai kuɗi ya Allah. Kuma Allah ka wadata mu da shi ya Allah. Kuma Allah mun tuba ya Allah, mun san halin mu ne ya jawo mana wannan, Allah ka yafe mana, ka yi mana gafara ya Allah. Allah ka samu dace da alkhairin duniya da lahira. Ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗanda suke neman mu da alkhairi, Allah ka tabbatar da haka. Waɗanda suke neman mu da sharri, Allah ta'ala ka shirya su, in ba su shiryawa kuma Allah ka kare mana sharrin su ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu ya Allah, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Allah ka raba su da mugayen halaye. Allah ka ba musulunci ɗaukaka. Allah ka ba musulunci nasara ya Allah. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka ƙara kawo alkhairi a garin nan namu ya Allah. Ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando ya Allah. Ka samu dace da alkhairin duniya da lahira ya Allah. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Duk wanda bai da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Ko wasu bayan Allah da suke bara addu'a kan matsalolinsu daban-daban, Allah ka yaye musu ya Allah. Akwai wani bawan Allah ma da ya shiga halin kakanika na rayuwa, ba wai ba ya da ba ne, yana da wadata shi, yana da komi, amma ya samu kanshi cikin wani hali mara daɗi wanda baya da kyawu. Ana neman bara addu'a, Allah ya yi mashi. Allah ya kawo mai ƙarshen wannan wahala. Allah subhanahu wataala ka wadata mu. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka ba mu arziki mai amfani ya Allah. Ka ba mu aiki da kasuwanci masu amfani ya Allah. Allah ka haɗa kanmu ya Allah. Ka raba mu da rabo ka ya Allah. Allah ka sa mu so junan mu ya Allah. Ka sa mu rungumi junan mu, mu taimaki junan mu ya Allah. Mu tausaya ma junan mu ya Allah. Allah ka sa mu dunkule mu cure wuri da ya Allah. Ka sa mu zamanto tsintsiya madaurin ki da ya Allah. Allah ka raba mu da keta da kiyayya tsakanin mu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Ka sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ka sa mu kare da wannan duniya da muke ciki ya Allah. Allah ka sa mu kare da ita lami lafiya ya Allah. Allah ka sa mu isa a wurinka ya Allah cikin yanayi kyakkyawa ya Allah. Allah ka ba mu aljanna ya Allah. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.